Assalamu alaikum ‘yan uwa, yanzu za mu ci gaba inda muka tsaya a bidiyo na baya. Yanzu za mu zo mu ɗauki wannan action ɗin, wannan value na action namu, za mu je doctor process namu. So ba ku manta ba, if action ɗin za mu zo, za mu kulle, sai mu ce else if action is equals to setting status. So haka za mu yi yanzu. So sai yanzu kuma mu ƙara zuwa mu ƙara shiga nan ɗin again, status type status, sai mu zo mu ce so status is equals to input status kuma dai. So a nan za mu zo mu ce if status is equals to activate, if status is equals to activate, me zai yi? So akwai ID idan ba ku manta ba, muna da ID namu. So zai riƙe mana ID namu, which is ID namu ya zai zo a matsayin IDs ne, gashi nan a matsayin IDs. So bari in ɗauko shi IDs. A wannan ba za mu wani abun nan nashi ba saboda mun yi shi zai zo a matsayin array, mun yi shi zai zo a matsayin array, but now ba array ba ne. So za mu kira shi kai tsaye kawai, ba sai mun ba za mu wani saka shi a cikin wannan abun ba saboda mun ce zai zo a matsayin array. So IDs, sai mu ce so a nan muka so za mu yi direct, muka so za mu yi shi a function namu a cikin doctor abun nan. So amma yawanci ina yin abun nan direct ne a nan kawai. So za mu ce try, muka ce try. So I think yes, try in muka ce try, sai mu ce db activate kenan, sai mu ce where id is equals to id. So wannan update ne, sai mu ce update mene, sai mu ce status, update status with to 1, update status to 1. Idan yayi, idan wannan abu yayi, so akwai message, sai mu ce message namu successfully updated, successfully updated kawai. Status nashi is equals to 1. Catch kuma idan aka samu error, which is configure exception. So aka samu error, mu ce message error occur. So wannan za mu concatenate nashi da error ɗin. Haka kenan, yes. So if it is activate kenan. A nan kuma a nan sama kada ku manta, okay, wannan zan koma da shi S kawai, wannan ma zan koma da shi M, saboda na in ba haka ne na yi ba za a samu clash. So a nan sama zan ƙara, a nan sama zan creating variable mai suna x is equals to 0. So nan ƙasa kuma zan ce zan kira, zan ce response is equals to JSON encode, JSON encode s is equals to s, m is equals to m.
So ya kamata su zama suna cikin array ne, su zama array. So haka yayi. Yanzu a haka za mu je da shi. So yanzu ba za mu gwada mu gani. Yanzu ga shi abin da muke samu. Zan taɓa shi, zan ce yes. So har yanzu yana bani error. Gashi yana ce undefined key, undefined array keys IDs, undefined variable table, undefined variable ID. So a doctor, bari mu fara da na farko on line 111, line 111 gashi nan. So yanzu ina wannan abin yake? So baya ganin IDs namu dai kenan. Ga ID da na turo baya gani. A nan na defining ID, bari in koma da shi ID mu gani. Ƙila ya kalle shi a ID yadda yake haka. Ok, a nan ne na zo na dinga shirme ina saka musu a dollar sign, kuma bai kamata in saka musu dollar sign ba. Ni ma da buga aiki na na zo na dinga saka musu dollar sign. So abin kenan, na gyara. So sai na gaba, process page again. So a process page namu ya kamata a nan sama mu defining table name. So bari in ce doctors. So wannan kenan. So undefined variable ID on 116, 116. Ba ID ne ba, IDs ne ya kamata a ce na saka. IDs ne na zo na saka ID. So bari in ƙara refresh mu gani. Zan ƙara taɓawa. Har yanzu dai undefined array key IDs. Yanzu kuma mun canja shi ya koma ID ai. Na kuma mantawa. Zan ƙara taɓawa kuma. Har yanzu kuma dai. To wannan error ɗin kuma dai batta da ma'ana. Bari mu gani. So gashi yayi abun shi, yayi amma ya bamu error, shirmen error wanda ban san ma'anar error ɗin ba. Alhali kuma yayi. So wannan daga yadda muka saita alert ɗin nan ne, daga yadda muka saita wannan abun namu na gashi nan yake, daga yadda muka saita shi ne, daga yadda muka saita wannan alert ɗin. Ba zan bar shi haka kawai. Zan sa ya dinga ya returning. Return, return. Daga yadda muka saita shi ne. Ok. Na wajen alert 1 data message, alert 2 data message. So wannan alert 0 ya kamata ya zama. So if data s is equals to 1. So yanzu ba zan yi na deactive. Deactive. Yanzu nan dai zan zo in ce deactivate. Nan ma sai in zo in ce deactivate. Wannan deactivate ɗin zan ɗauke shi, zan zo wajen process ɗina. So zan kwashe shi duka wannan, sai in zo in ce else, sai in pasting if ɗina. So kun ga in ce if deactivate is equals to 0, successfully updated, yes, JSON encode. So ba na echoing ne ashe. So wannan ma ba sai na zo na ce response ba. Ok, ba zan echo Bana echoing response ina ne. Ashe ban fitar da response ɗin ba. So yanzu bari mu gani. Ok, ayya, kuma again. Ba zan ga yadda na saita wannan deactivate ɗin. Ya ne aka yi na saita shi? Me na bashi ne? Activate ko? Na wajen deactivate ɗin. Deactive. Deactivate. Oga, ba deactive ba. Yanzu zan koma nan. Yes. So ba zan yi refresh. Shi ya fito. Are you sure to deactivate total item 1? Yes, kun ga ya ce successfully. So yanzu ina so shi ma idan muka yi shi yayi, muna so mu updating abinmu. So muna so muka yi shi yayi updating mana, nan za mu zo mu sai mu inda muka yi a can ɗin nan, sai mu ce data table dot draw dot false. In ba haka ba, ba zai dinga updating mana table ɗin ba idan muka yi abu. Yanzu na yi, kun ga ya koma inactive. In na zo na ce zan yi activating nashi, so kuma data table dot draw. So wannan baya ganin data table namu a nan. So I think zan cire shi a nan. Ba zan zo ni kawai dukansu in dinga bin su a nan ina saka musu. Ko? No. Dole dai a can ɗin ne za mu saka. Dole a nan ne za mu saka. Abin da za a yi function nan za mu shigo da shi, za mu shigo da function ɗin cikin ready made ɗin abinmu. So za mu shigo da shi cikin on document ready ɗin nan. In ba haka ba za mu ta samun error. So na shigo da function ɗin cikin on document ready. Kamar mun shigo da shi cikin DOM namu kenan. So yanzu bari in ƙara yi mu gani. Kun ga gashi ya canja ko ya koma inactive. Kun ga na activating nashi, kun ga ya koma active. To abin kenan. Yanzu abin da ya rage mana shine delete. Za mu saita delete. So ya za a yi mu saita delete? Shi kuma za mu zo nan ne kawai mu ɗauki wannan. Sai mu zo a nan sai mu saka delete. A nan ma sai mu saka delete. Sai mu zo wajen process namu daga nan ƙasa. Else if ɗin nan shi za mu kuma kwashewa. So muka kwashe shi nan sai mu zo mu sa delete. So nan za mu sa successful deleted. Nan da muka ce where ID, IDs ɗin nan kawai a nan za mu zo mu saka abu ɗaya ne. Delete kawai za mu saka. So zai delete mana shi. So ko? Yes, delete za mu saka shi haka zai delete mana shi. So abu na gaba abu, yes, yanzu abin da nake so na yi kuma again wannan successfully deactivated haka nake so ya yi. Shi kuma wannan mu ce successfully activated. Yanzu bari mu gwada su mu gani bisa abu na tsanaki da kyau mu gani a nan haka. Successfully deactivated ya yi, ya deactivated gashi kun ga ya koma inactive. Successfully ya koma inactive. Shi ma wannan ya koma inactive. Yanzu wannan muna so mu deleting nasu tunda ba su da hotuna, ba su da hoto. Za mu zo mu taɓa, na taɓa delete, kun ga successfully deleted, kun ga ya share su, kun ga ba shi. Shi ma wannan na sake taɓa shi delete ya share shi babu shi. Shi ma wannan delete ya share shi babu shi. So haka ne ake creating a dynamic website ta hanyar amfani da JavaScript.
So wannan website ɗin, insha Allah, wannan idan kuka ci bin wannan tutorial ɗin, za ku mastering JavaScript, musamman ma jQuery. Za ku mastering nashi yadda za ku building application da shi masu kyau, masu ƙayatarwa. So wannan kenan a cikin darasinmu na yau. Sai mun haɗu da ku a darasi na gaba, wanda shi kuma darasi na gaba za mu nuna muku yadda za a selecting nasu haka. In aka selecting, sai a zo nan a activating nasu duka, ko kuma a deactivating nasu duka, ko kuma a deleting nasu duka, sai wannan select ɗin duka. So yanzu zan yi deselect. So a darasi na gaba insha Allahu zan nuna muku shi ma wannan zan deactivating nashi. Sai mun haɗu da ku a wannan darasi. An bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.